Wannan makon a shirinmu na Ba Kyan Fuska Kaɗai Gare Ni Ba. Shekarun baya da dama da suka shuɗe, akwai wani general na ƙasar Greece mai suna Meno ya ce, idan aka ce ɗa namiji yana da tunanin yin abin da ya kamace shi na kula da iyalinsa da 'yan uwansa. Ya kuma ce idan ɗiya mace ce, sanin ya kamatanta da sauƙi, ita aikinta ne kula da cikin gida da yara da mijinta. Idan kuma muka lura da ayyukan Aristotle, ya danganta mata ne da cewan su masu biyayya ne, masu biyan buƙata ko abin biyan buƙata ne, sa'annan su abin ƙasƙanci ne wurin maza. Ya ce mata abin mallaka ne ga maza, sa'annan su abin da za su kawo hayayyafa ne a gidajen mazajensu. Wannan tunani idan mun yi nazari ya nuna tsawon shekarun da aka yi ana nuna ko ƙasƙantar da mata. Idan mun lura, musamman a lahiyar Afirka, za mu ga cewa ana ganin mace ne kamar ba halitta ba. Ƙasƙancin mace ma har ya kai ana ɗaukan su a matsayin marasa galihu, domin tunaninmu ya karkata zuwa za a mata aure kuma za ta zama ko sauran rayuwanta za ta yi su ne tare da 'yan uwan mijinta. Saboda haka wasu na tunanin in dai haka ne, ba lallai ba ne in kai ta makaranta ba, don in ta yi aure za ta manta mu, to mai zai sa ni in kashe makudan kuɗi wajen ilmantar da ita? Waɗannan tunani ya sa ba a ganin mace da daraja daga kan iyayenta, wurin aiki, a siyasa da kuma duniya gaba ɗaya. Yau a shirinmu na wannan zango, matsalar da za mu tattauna ita ce bambanci wurin jinsi, ko in ce bambanci a jinsi. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin shirinmu ta Ba Kyan Fuska Kaɗai Gare Ni Ba. Sunana Amra Ali, wannan ita ce zango ta shida a cikin shirin da ke wayar da kan jama'a, musamman ma matasa mata, wajen sanin 'yancinsu na musamman da kuma gaya musu mutanen da za su ƙwato musu haƙƙinsu idan aka ci zarafinsu. Kamar yadda na faɗa, wannan ita ce zango ta shida cikin wannan shiri. Bari in kawo muku wata tsokaci kaɗan kan abin da ya kamaci jinsi ko abin da ya kamaci ɗiya mace da kuma abin da an daɗe ana yi. Ga waɗanda ba su samu daman sauraron zangonmu na baya ba, an sha da ku, amma kada ku damu. A gaba zan gaya muku inda za ku iya sauraron shirye-shiryenmu da muka kawo a baya. Ga wanda bai samu sauraron zangonmu na biyar ba, ga kaɗan daga cikin bayananmu da muka kawo na illar da kaciya ke da shi ga lafiyan ɗiya mace. A matsayinmu na 'yan Najeriya, an kare 'yancinmu a sashi na 2 cikin kundin tsarin mulkin ƙasarmu. Haka zalika, sashi 46 na cewa idan an hana ka 'yancinka, an baka dama da ka kai ƙararka kotu. Wannan kuma alama na cewa muna da 'yancin da ba ma tsayawa kan a ba mu haƙƙinmu. A shirinmu na yau za mu tattauna ne akan barazanar da kaciyan mata ke yi ga lafiyansu. Kuma za mu tattauna da likita wanda za ta gaya mana abin da matashiya mace za ta yi idan an mata wannan kaciyan. Shekarun baya, lokacin muna ƙasar Gambia, ina 'yar shekara 9, na ɗauka za mu je ziyara ko hutu ne wurin 'yan uwanmu, ashe ba yadda na yi tunani ba ne. Mahaifiyata a lokacin ta ce min, yau za a yi miki wani abin alfahari. Kafin in ankara, sai na ga wata tsohuwa da askar da mata fara tsatsa. Da ganinta, wasu mata suka danne ni a ƙasa.
Camfi! Camfi! Ruɗani cikin koyarwar addini, rashin fahimtar al'ada, sun miƙa ni a yi amfani da ni wurin gwaji cikin farin kyalle. Me na muku da za ku jefa ni cikin wannan kunci?
Suna rasa ran yara mata da yawa saboda yawan jini da suka rasa a jikinsu. Saboda haka suka daina yin kaciya ga yara mata. Su amfanin yin kaciyan suke gani, ba lafiyan yarinyan a gaba idan ta yi aure ba. Don idan ta yi aure ba za ta ji daɗin zaman auren ba, kuma mijinta zai dinga fita yana lalata da wasu mata.
Barka da warhaka, likita. Likita, menene kaciyan mata?
kamar yadda likitoci ko masu kiwon lafiya suka sani.
Kaciyan mata shine cire ko yanke wani sashe daga gaban mace da gangan ba tare da wata ƙwaƙƙwaran nufi ba, ko nufin kawar da wata cuta ko kare yarinya daga haɗarin wata cuta.
Mace dai jaruma ce, abin kula ce, sannan kuma tana da nauyin kawo rai cikin duniya. Amma ai kasancewanta mace ya fi haka, ko ya kuka gani? Don haka, kada mu yadda a riƙa amfani da mata wajen koyi da wata al'ada da ba shi da tushe. A shekara ta 2015, mata 21 ne kawai aka samu shugabancinsu a matsayin shugaban ƙasa a duk faɗin duniya. Sama da ƙasashe 150 na da aƙalla doka da ke tsawata laifin fyaɗe. A kowane minti, saƙon 60 fa kenan, ana ba da mata 28 aure ba tare da yardansu ba. Ɗaya cikin mata uku ta ɗanɗana zafin cin zarafi da ake wa mata cikin rayuwansu. A ƙasashen duniya da yawa, mata na ansan kashi 60 cikin 100 na kuɗin da ake biya na aikin ƙwadago, ko da kuwa aiki iri ɗaya suka yi. Ana da kuma aƙalla matasa miliyan 781 waɗanda ba su yi karatu ba a duniyan nan da muke ciki. Abin mamaki kuma, kashi 2 cikin ukun wannan mutane mata ne. Haka kuma mata miliyan 63 na da buƙatar zuwa makaranta domin samun ilimi. Abu na gaba cikin bayanan da nake so in baku wannan satin shine menene ma bambanci a jinsi. Amma kafin nan, idan ana so a ba da shawara kan bayanai da muke yi a wannan shiri, ana iya ziyartar mu ta yanar gizo ta ƙofofinmu na Facebook da Twitter, a Facebook @SatFMFUTMina, a Twitter @SatFM923MX. Zan ƙara a nan da cewa idan ana da rahoto da ake so a ba da kan wata 'yanci da aka hana ɗiya mace ko cin zarafi da aka wa ɗiya mace kusa da mai sauraro, a turo mana saƙon murya ta amfani da hashtag SFMNJAPF, a kuma sa suna, unguwan da ake aiko da saƙon, sa'annan saƙon da ake so a ba mu. Daga nan kuma za mu sanar da waɗanda suka cancanta kuma za su ƙwato muku haƙƙinku. Kamar yadda na yi bayani baya, za mu yi fashin baƙi kan bambanci a jinsi. Wannan matsala dai na zuwa saboda ƙarfi da aka ba wa al'ada, saboda muna son riƙo da al'adunmu, kamar yadda muke faɗi a da, ni Bahaushe ne? A'a, ni Inyamura ce ko Bayarbiya ce. A wasu ƙasashen duniya ana ganin cewa mata ba su da wani amfani a al'umma. Amfaninsu kawai shine riƙo da cikin gida. Bambanci a jinsi kuma shine rashin adalci a tsakanin jinsin biyu da muke da shi, wato na maza da mata. Wato, ba ɗaya fifiko fiye da ɗayan. Kamar kuma yadda muka daɗe muna gani, mata ne ake wa wannan rashin adalcin. Ya kuma danganta irin fatan da muke da shi. Kamar yadda muke ji a ƙasar Democratic Republic of Congo, laifin fyaɗe an ɗauke shi a matsayin wata makamin yaƙi. A ƙasar Afghanistan kuma, ana watsa ma mata abubuwa kamar ruwan batir a fuskansu don kawai suna zuwa makaranta. Wannan aika-aikan kuma ya kamata a daina shi ko su zo ƙarshe. Mun san cewa maza da mata na da rawa da suke takawa na daban-daban a al'umma. Wannan kuma zai samu mu motsa zuwa bayaninmu na gaba, wato rawan da jinsi ke takawa a cikin zama na zamantakewa. Ga jinsin maza mun san dai cewa su masu tsayar da wata magana ne, su ne samu ko mallakar ƙaddarori, sannan kuma su ne masu gida ko su ke kan gaba a gidaje. Yauwa, na san da yawa cikin masu sauraro na jiran su saurari wasan kwaikwayo da muke kawowa a cikin shirin. Yau ma kada ku damu, don za mu kawo muku shiri da ke bayanin bambanci da ake nunawa na jinsi a ma'aikata. A gida, mun san da waɗannan bambanci da ake nunawa, amma lokaci ta kai da ya kamata mu daina nuna wannan bambancin. Ga wannan saƙon kafin in sha ruwa.
Mama, mama, kalla Abdul ya ɗauki naman da kika ce kar na ɗauka. Na ce kin ce kada a ɗauka, amma sai da ya ɗauke shi.
Rabu da shi, dama shi na aje mawa.
Haba mana mama, Abdul fa ƙanina ne, kuma gashi ni na ci abinci ba nama. Haba dai, ba zan yadda ba. Kai, ban naman na Abdul, sai mun raba shi.
Ba abin da zan baki, kada ki zo kusa da ni fa.
Mama, dan Allah ki ce mashi ya bani mana.
Dan Allah Abdul, raba ka bata, kaji?
A'a mama, ba zan bata ba.
Ai kin ji shi, ki bar jayayya da ƙaninki, musamman ma kan abinci. Shi namiji ne fa, wawuya, ke kuma ke mace ce. Da Allah rufe min baki, sai wani kukan tsiya.
Safina, idan mangariba ta yi ki rufe kofan gida kawai, don mai gidana ya ce muna da taro yau a wurin aiki. Ban san lokacin da zan dawo gida ba.
To, kar dai ka yi dare sosai. Don ka san 'yan bangan nan ba sabo suke da mutane ba. Har na fara jin kewanka.
Har kin fara jin kewana tun ban bar gida ba? Na miki alkawari to, muna gamawa ba zan tsaya ko ina ba, gida zan dawo.
To, ba matsala.
Ba tare da ɓata lokaci ba, sannun ku da zuwa wannan taro da na kira na gaggawa. Manaja ya ce mun an samu wata gagarumin kwangila, amma kuɗin da ke ƙasa ba zai isa a kammala aikin ba. Menene mafita?
Yallaɓai, ina ga an san bashi daga banki zai warware wannan matsalar.
A Malam Bello, me kai gani za mu iya ajiyewa a matsayin jingina a banki?
A'a, ba zan iya wannan cacan ba, Malam Bello.
Mu jinginar da kamfanin.
Oga, mu siyar da motocin kamfanin nan kawai, tunda kowa nan yana da abin hawa. Idan mun gama kwangilan za mu iya siyan wasu motoci.
Ina da magana, oga.
A, Madam Mercy, ki yi shiru kawai, wannan maganan na maza ne.
Kai Malam Bello, mu matan da ke wannan taron ba 'yan wannan kamfanin ba ne?
Ya isa haka, ni ban damu da wanda ke magana ba fa. Ni dai shawara mai kyau nike so wani ko wata ta kawo don mu samu mafita a wannan kwangilar. Madam Mercy, ci gaba da maganarki.
Na gode, oga. Muna da bashi a hannun mutane da basu biya ba. Idan mun karɓa, za mu haɗa da wanda muke da shi, zai ishe mu har mu gama kwangilan.
Mun gode, Madam Mercy, za mu yi aiki da shawararki.
Alhaji, Allah ya sauki matarka lafiya, an samu 'yan biyu, mace da namiji. Amma saboda matsala da muka samu wurin fitar da su, ba za mu iya ceton ransu duka ba, sai dai a ceci ran guda.
Don Allah likita, ku ceci ran ɗa namijin, nan gaba wa zai gaji kasuwanci na in ba shi ba?
A'a baba, ba zan iya aure yanzu ba.
A rashin kunya zaki min? Aure ya zama dole ki yi shi.
Musa, dan Allah ka bar min ruwan nan haka. Ina al'ada kuma ina bukatan ruwan.
Ni na saki al'adan?
Baba, don Allah ina so je makaranta. Duk kawayena suna na makaranta.
A'a, ai ɓata kuɗi kawai zan yi. Baki san nan da lokaci kaɗan aure zaki yi ba?
Wayyo Allah na! Wayyo! Da Allah ka bari ya wuce gida, wayyo, ku taimake
Ke, yi ma mutane shiru ko in rufe bakinki da duka. Ke, ɗauki jinjirinki daga nan, waye aike ki ɗaukan kaya da yawa haka?
Al'ummar da ta kyamaci zub da ciki ke nuna kyamar su ga matan da ba su da aure.
Ina wuni yallaɓai, dan Allah na zo ne in ji ko zan samu aiki da takarduna a ma'aikatan ku.
Amma tambayanki daban dariya yake. Kin ga kasancewanki ma mace ya sa kin faɗi wajen samun daman. Ku ilmantar da ɗiya mace a yau don ganin ta samu ingantaccen rayuwa nan gaba.
My name is Dr. Agatha Aduro. I'm a doctor.
Sunana Dr. Agatha Aduro. Ni likita ce kuma mai kwato ma mata hakkinsu. Mun fi ko wuce matsayin da aka aje mu. Kada mu kuskura mu yadda wani ya mana ƙasa da gwiwa. Ina duk wannan ne don ina da tabbacin cewa zan iya yin abin da nake so, kamar yadda ke ma za ki iya. Ba kyan fuska kaɗai gare ni ba.
Madalla, da fatan an ƙaru da wasanmu na wannan makon. Idan an manta, har yanzu ana sauraron shirin Ba Kyan Fuska Kaɗai Gare Ni Ba, wanda ke zuwa muku a tashan Sat FM. Kuma yau muna bayani ne akan bambanci a jinsi, inda muke kawo muku abubuwan da ya kamace ku ku sani. Bambanci a jinsi shine nuna fifiko ga jinsi guda fiye da ɗayan. Kuma kamar yadda muka sani, Mata aka fi nuna wa wannan bambancin. Idan mun lura da mace 'yar Afirka, za mu ga cewa ana ganin ta ne kawai ma karuwanci, auren dole, talla da sauransu. Mata suke da fiye da yawan halittu na ɗan adam a faɗin duniyan nan, kuma suna taka rawan gani wajen gina al'umma, masu kula da ma'aikata, iyaye, wanda yawancin mata ke da ƙudurin zama a gaba a rayuwarsu. Bari mu taɓo illar wannan bambance-bambance ga rayuwa. Sa'annan mako mai zuwa za mu gayyaci ƙwararre a wannan fanni wanda zai mana bayani dalla-dalla kan abin da muka fara bayani a kai. Mun san addini da al'ada sun yi bayani kan yadda ya kamata mu yi ma'amala da juna. Sannan sun yi bayanin wanda ya kamata a girmama, amma ba ma bin dokokin addini da al'ada. Ta wani fanni kuma, wannan ya sa mata da yawa sun ƙasƙanta. Kafin in buɗe kwandon dama na wannan mako, mu motsa jiki da wannan faifan.
Lokacin ki ne ya amarya 'yar amana, to ki je ki zauna da miji, aure ibada ne. Mai zubin basira, Allah da kai na fara, na taho da koko bara da ke tabara. Waƙar da zana rera, sai ka nufa na tsara, zan yi ta ba gadara, farin ciki amarya. Wasu sun yi soka, waɗansu na a hanya. Ta na buɗe murya, kira ki ɗaura niyya. Tarkon ki yayi kamu, ko ba a so a ji mu. Tilas gani a bar mu, don ga mu ga masoya. Babu ke a yau, babu gantali a titi. Kin ga ke da angon ki ne nake wa baiti. Ina da sahibata, na kasa ɓoye santa. Me za na je na furta, ban shawara amarya. Tunda duk abin cewa yanzu na gare ki. Me kika ji, me kika yo gani a ɗaki? Ango ya zo da harka, yi mai miya ta kuka. Domin rana ta wanka, ITV baya ɓuya. Babu kyau yawan yin kace na ce aƙalla. Kin sa zaman tare ke haifar da illa. Yau ga waɗansu dangi sun bar zama a ƙwangi. Haka suke da dagi, yaran suna hamayya. Bar fishi yawan yin sa bai kama da ke ba. Bai kamata ki ɗau zuga ta 'yan uba ba. Dan ba su so ki zauna, shi ne na zo magana. Ki ɗauki duk batuna, mai ƙin ku zai ji kunya. In batu na so ne, kowa akwai gwaninsa. Wasu sun bi waina, waɗansu sai gurasa. Ke dai kin kama naki, ya zama mallakin ki. Aiki yana gare ki, an so ki mai biyayya. Wasu cusa kai shi suke yi don a so su. Bai kamar zuwa kan aikawa da ki bar su. Ki ga wuƙa da nama, riƙe ki ja ki kama. In kika yo zalama, to zai fi kyau da suya. Je gaban gwaninki kawai ki yada zango. Inda dankali me za ki yo da rogo? A gaskiyar bayani, fuskar ki babu muni. Kin zarce ayi raini, kin haskake alƙarya. Yau da kin fito za na ce saura su koma. Kar ki fara aikin da za ki yo nadama. Wannan rana gare ki ta sani tausayin ki. Je kar ki taka birki, ɗauko tufafi.
Har yanzu ana tare da mu ne cikin shirinmu na Ba Kyan Fuska Kaɗai Gare Ni Ba a tasha ta Sach FM wanda ke kan mita 92.3. Kamar yadda na yi alkawari, idan na dawo bayan motsa jiki da kuka yi daga faifen da na saka muku, na ce zan buɗe kwandon dama da na zo muku da shi wannan makon. To, ga alkawari na zan cika. Dama ta farko cikin wannan zango ta shida a shirin Ba Kyan Fuska Kaɗai Gare Ni Ba ita ce ta The Commonwealth Youth Sport for Development and Peace. A cikin wannan tsari, ƙungiyar na neman yara mata masu fahimtar shugabanci da kuma kawo zaman lafiya tare da wasanni irin na motsa jiki da ƙarin lafiya. Wacce ta yi nasara bayan shiga damar samun tallafin cikin tsarin Commonwealth za ta samu euro 500 a kowace wata har tsawon wata 4. Mai son shiga daman ta kasance 'yar shekara 18 ce zuwa 29. Za a kuma rufe daman shiga samun wannan tallafi ne a rana ta 6 ga watan Maris, shekara ta 2017. Dama ta biyu cikin jerin lissafi na na wannan makon ita ce ta The Teach for Nigerian Fellowship Program 2017. Wannan dama na tsawon shekara 2 ne kacal, amma ga wacce ta yi fice cikin gasar za a ba ta daman koyarwa a makarantar gwamnati da ke cikin al'umma. Za a rufe daman shiga wannan gasar ne a rana ta 17 ga watan Maris, shekara ta 2017. Dama ta uku kuma ta ƙarshe a wannan mako ita ce ta United Nations University Eisaku Sato Essay Contest 2017. Wannan gasa ta masu rubutun essay ne. Mace wadda ta iya rubutu na essay, ga dama ta zo gare ki. Abin da za ki yi shine aika da saƙon essay ki na gwaji zuwa 33rd Eisaku Sato Essay Contest 2017. Idan an yi nasara, za a samu kyautan kuɗi har 750,000. Za a rufe damar shiga wannan gasa ne a rana ta 31 ga watan Maris, shekara ta 2017. Allah ya ba mai rabo sa'a, amin. Idan ana neman ƙarin bayani kan waɗannan dama, a ziyarce mu ta ƙofofin sadarwa na Facebook, Twitter da Instagram a Search FM 923 MX. Ana iya sauraron shirye-shiryenmu na baya ko ba da taku shawarwari a waɗannan ƙofofin sadarwa da na lissafo yanzu. Idan kuma ana son a yi ƙarar wata cin zarafi da aka ma ɗiya mace ko yarinya a unguwanninmu, ana iya yin haka ta aiko mana da saƙon murya ta WhatsApp zuwa ga wannan lambar. Ga masu turo saƙonni kuma ba a ji mun ansa ba, ina ba ku haƙuri. Mun samu matsala ne da layin, amma daga yanzu za a iya turo mana saƙo kuma da yardar Allah za mu karanta saƙonninku. Sabon lambar wayar ita ce 09027040184. A sa #SFMNJAPF sa'annan saƙo. Kada a manta a sa #SFMNJAPF sa'annan saƙon muryarku. Idan kuka aiko da saƙonninku, za mu aika ma ƙungiyoyi da suka cancanta waɗanda kuma za su ƙwato muku haƙƙinku. Kamar yadda nake faɗa kowane lokaci, wannan shiri dai shiri ne da zai wayar da kan jama'a, musamman ma mata, don sanin 'yancinsu da yadda za su samu mafita idan wani na neman tauye musu haƙƙi. A cikin wannan shiri kuma mukan zo da dama da idan mace ta yi nasara bayan rajista, za ta samu tallafi na koyon wata sana'a ko ta je karatu na ƙarin ilimi gida da wajen Najeriya. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zango, da fatan mun ƙaru gaba ɗaya. Shirin Ladies Night na nan tafe bayan sallama ta, a yi sauraro lafiya.
Alhaji, Allah ya sauki matarka lafiya, an samu 'yan biyu, mace da namiji. Amma saboda matsala da muka samu wurin fitar da su, ba za mu iya ceton ransu duka ba, sai dai a ceci ran guda.
Don Allah likita, ku ceci ran ɗa namijin, nan gaba wa zai gaji kasuwanci na in ba shi ba?
A'a baba, ba zan iya aure yanzu ba.
A rashin kunya zaki min? Aure ya zama dole ki yi shi.
Musa, dan Allah ka bar min ruwan nan haka. Ina al'ada kuma ina bukatan ruwan.
Ni na saki al'adan?
Baba, don Allah ina so je makaranta. Duk kawayena suna na makaranta.
A'a, ai ɓata kuɗi kawai zan yi. Baki san nan da lokaci kaɗan aure zaki yi ba?
Wayyo Allah na! Wayyo! Da Allah ka bari ya wuce gida, wayyo, ku taimake
Ke, ke, yi ma mutane shiru ko in rufe bakinki da duka. Ke, ɗauki jinjirinki daga nan, waye aike ki ɗaukan kaya da yawa haka?
Al'ummar da ta kyamaci zub da ciki ke nuna kyamarsu ga matan da ba su da aure.
Ina wuni yallaɓai, don Allah na zo ne in ji ko zan samu aiki da takarduna a ma'aikatanku.
Amma tambayanki daban dariya yake. Kin ga kasancewanki ma mace ya sa kin faɗi wajen samun daman. Ku ilmantar da ɗiya mace a yau don ganin ta samu ingantaccen rayuwa nan gaba.